An bayyana Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin babban jigo kuma kaddara mai mahimmanci wajen ci gaban al'umma, musamman a jihar Gombe. An yabawa hakan ne yayin kaddamar da littafin da ke tattaro ayyukan ci gaba sama da 241 da ya aiwatar a faɗin jihar. A cewar Dr. Ibrahim Usman Adam, littafin ya ƙunshi muhimman ayyuka da suka hada da kafa cibiyoyin sadarwa da sauya shirye-shiryen ci gaba da suka taimaka wajen sauya rayuwa al'umma daga tsohon tsari zuwa zamani ta fuskan fasahar zamani. A nasa jawabin, Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayyana cewa littafin, wanda Prof. Salahu Balarabe Junaidu na Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria ya tattara, ya ƙunshi bayanai kan ayyuka da shirye-shirye sama da 4,000 da aka aiwatar tsakanin shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2023 domin ci gaban Najeriya. Ya kuma yaba dukkan wanda suka halarci taron, musamman al'ummar jihar Gombe da kewayenta.
Sakon da muke samu na goyon baya da addu'o'in alheri da mutane suke mana a dukkan jihar Gombe da ƙauyuka da garuruwa, ba abin da za mu ce, saƙon mu sai dai mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya fishe mu kunyan juna.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da ayyukan, ciki har da Dr. Abubakar Muhammad na Jami'ar Tarayya Kashere da Haladu Muhammad na NITDA, sun bayyana jin daɗinsu kan yadda ayyukan Pantami suka taimaka masu wajen cimma burinsu na rayuwa. Taron ya kuma jaddada buƙatar ci gaba da zuba jari a ɓangaren fasaha da ƙere-ƙere domin samar da ayyukan yi ga matasa da inganta tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.